Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo. Kashi na 13 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Anim da ke karanto muku. Nura saboda rashin mamin su da Amira, yaron duk ya lalace ya rame, kullum cikin ciwo. A ƙananan shekarunsa amma ya san damuwa, ya kasa samun nutsuwa a zuciyarsa tun bayan ɓacewar mami da Amira. Hakan ya zama koma baya a cikin karatunsa, kwata-kwata baya mai da hankali. Kullum ka gan shi cikin yanayin maraici, duk da babu abin da ya rasa a wajen su inna. Suna ba shi kula sosai ko ta ina a gidan. Shi ɗan gata ne, amma duk da haka bai sa ya warware daga kewar rashin mahaifiyarsa ba da kuma 'yar uwarsa. Wata ranar Lahadi ya tashi da zazzaɓi sosai, abin ya zame masa har da suma. Haka suka kai shi asibiti, aka ɗaura shi akan maganin malaria da typhoid. Kwanansa 2 babu ci babu sha, sai dai abinci a yi masa ɗura ta hanci. Lamarin ya tashi hankalin yan uwa, musamman Abba da yake jin sa a cikin jini da tsokarsa har zuciya, saboda ganin abin da yake samun yaron kamar duk shi yake jawo mishi. A rana na uku ne Nura ya ce gagarin kuna Allah ya masa cikawa. Abu ne yanke jiki ya faɗi a kasuwa lokacin da ya Aminu ya kira shi ya sanar masa. Ba bata lokaci aka ba su gawan Nura suka kai gida. Alhaji Abba shine ya taimakawa Abba ya dawo hayyacinsa domin faduwar da ya yi suma. Ya taho da shi a motarsa zuwa gidansu Baba. Nan da nan aka shirya Nura, aka sallace shi tare da kai shi makabartar da ke kusa da su. Aka sada shi da makwancinsa. A wannan karin hatta Baba sai da ya fidda kwalla saboda damuwa. Dama Nura suke gani yake ɗebe musu kewar rashin su Khadija. Abba kuwa baya iya furta komai domin abin yana cin sa a zuciya. Gani yake yi tarin zunubin da ya aikata shi yasa Allah yake hukunta shi. Kuka kuwa yayi babu adadi a wannan lokacin, yana jin zai iya hakura ya koma wajen malamin nan domin ya warware asirin da yawa Khadija, ko da hakan zai zama silar tonuwa asirinsa. Ya san in dai ba haka yi ba to fa ya soma gamuwa da bala'i kenan iri-iri. Bayan addu'a bakwai duk aka watsi a zaman makoki. Abba suka koma gida tare da Bilkisu, don dama tun ranar rasuwar ta tare a nan gidan su Inna. Abba suna komawa gida ya fice zuwa kasuwa ya samu Alhaji Abba akan batun zai sa malam ya warware asirin da yawa Khadija. Amma Alhaji Abba ya hana shi tare da ƙara ƙarfafa masa gwiwar cewa ya kwantar da hankalinsa, kar ya alakanta rasuwar Nura da abin da ya aikata, domin shi ya cimma iyakarsa kenan, saboda ko da babu abin da ya faru dole lokacinsa yayi zai rasu. Sannan ma baya jin akwai wata mafita wacce ya wuce matakin da ya ɗauka. Amma in dai ya buƙaci tozarcin duniya to ya je ya samu malam ya warware sihirin. Amma fa ya sani sai ya zama abin tausayi kuma kowa zai guje shi, ciki kuwa har da shi Alhaji Abban, dan ya tabbatar masa da dole alakarsa ta rabu, dan ba zai yarda ya goga masa bakin fenti ba, tunda an ce abokin barawo to barawo ne. Wannan batutuwan da Alhaji Abba ya ba ƙaramin sanya gwiwarsa ta yi sanyi ba. Da ya tozarta gwara ya hakura domin ya samu rufin asirinsa. Kuma batun Nura tabbas lokacinsa ne, kuma ya san yana sanya ran Bilkisu za ta haifa masa wani Nuran, kila ma ‘ya'ya suna nan zuwa da yawa nan gaba. Hakan yasa ya samu ƙarfin gwiwa ya tabbatar wa Alhaji Abba cewar ya janye ƙudurinsa, yana nan akan bakansa, babu gudu babu ja da baya. Tun daga ranar ya ci gaba da walwalarsa tare da ya kice duk wani abin da zai kawo masa cikas ko damuwa a cikin ransa. A ranar da Nura ya rasu, hakika mami ta ji abin a jikinta domin ranar ta kasa samun walwala. Sai yawan faduwar gaba da take, haka nan ta ji kamar ta rasa wani abu mai girma tare da ita. Ta zauna ta yi tunani sosai amma ta kasa tuna abin da ke sa ta jin wannan yanayi. A haka ta kwana, sai washe gari ne ta yi ta ji ta saka yau. Komai ya zama normal a zuciyarta, sai ta ci gaba da harkokinta. Amira suna shirye-shiryen zana second time exam, dan dama lokacin da aka sanya ta makaranta sun riga sun yi first time. Daga wannan exam din sai su zana JSCE ta shiga SS1. Wannan bakwala amarin ne tun karo Amira na rashin samun karsashi da kuzari, musamman ta zo makaranta ba ta iya jure zama ta yi karatu, sai yawan kasala da yawan bacci. Abin tun tana yi kaɗan kaɗan har ya zo ya zame mata kamar cuta. Ga yawan ciye-ciye na kayan zaƙi. Abu mafi ban mamaki yanda nan da nan ta yi hips, mazaunanta suka ƙara fitowa sosai.
Wannan sauyin da ta gani ga baki ɗaya mami bata kula ba, zatanta girma ne ya fara zo mata a lokaci guda. Sannan kuma ta kula Amira tana cikin kwanciyar hankali. Bata taba zaton za ta yi saurin haƙuri da dangana akan rashin komawa su Kano ba. Hakan yasa sai ya samar wa mami nutsuwa sosai da farin ciki, sai ta ƙara mai da hankali wajen business ɗinta domin tana so ta inganta rayuwar Amira sosai, ta zama abin alfahari nan gaba. Malama Raliya ita ce ta kula sosai da sauyawa Amira. Malamar su ce ta English kuma ta saba sosai da Amira saboda kokarinta. Shi yasa duk wani motsin Amira tana kula da ita. Hakan yasa abin ya dame ta a ranta domin tana jin Amira tamkar yar cikinta. Na haka ranar Talata suna tashi a makaranta ta kira Amira ta ce tana so ta kai ta gidansu. Tana son yi wa maminta zumunci. Amira ta sanar da ita mami ba ta gida, tana wajen sana'arta. Ta ce babu damuwa, ta raka ta ta je sai su gana. Amira bata kawo komai a ranta ba, ta tare mai Napep suka hau suka wuce wajen sana'ar mami. Suna isa suka samu mami tana ƙaramin ofis ɗinta tana hutawa don ranar sun yi aikin samosa sosai. Saboda an kawo musu aikin wani biki da za a yi shi ranar Juma'a, to sun fara yi da wuri sun adana a freezer. Mami tana ganin su ta tashi zaune daga kwanciyar da take a dardumar da ta yi sallar la'asar. Cikin mamaki ta ce sannu da zuwa, Allah ya sa Amira ba laifi ta ba kika biyo ta. Malama Raliya ta yi dariya ta ja kujera ta zauna tana cewa babu abin da ta yi. Ziyara ce na kawo miki domin mu kulla zumunci, a gaskiya kin iya haihuwa domin Amira akwai ƙwaƙwalwa. Mami ce ta taso daga inda take ta zauna a kujera. Mai kallon malama tana murmushi domin ta ji daɗin kalaman Amira. Ta ji daɗin kalaman malama ta sa Amira. Je ki kawo mata kunun aya mai sanyi da samosa haɗe da donut. Amira ta ce to, ta fita da sauri su kuma suka shiga gaisawa. Ba jima Amira ta kawo mata snacks ɗin. Ta fice zuwa wajen masu aikin Mami domin ta ba su su yi magana, don dama ta riga ta saba duk lokacin da mami ta baki ba ta zama sai dai ta ba su guri saboda tarbiyyar da ta ɗora su a kai kenan. Malama Raliya ta kalli mami sai duk tausayin ta ya kama ta, ta shiga tunanin ta inda za ta fara mata bayani. Mami ganin ta yi shiru cikin fara'a ta ce Malama Raliya, kamar da magana a bakinki, Allah dai ya sa lafiya. Lafiyar kenan Mama Amira, sai dai na zo miki da wata magana ce ban san yadda zaki ɗauke ta ba. Amma dan Allah ina so ki min kyakkyawar fahimta saboda an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Sannan kuma ni ma uwa ce, ina da yarinya kamar Amira dan yara na huɗu, biyu mata biyu maza. Sai ta ji jim ta saurin ta sai ji jim tana sauraron me mami za ta ce. Ita kuwa mami kirjinta ne soma dukan uku uku da tsoron kar diya ce Amira ta fara kula maza tunda ta san namiji. Jiki a sanye ta dago ta ce ki saki jikinki ke mun bayani, insha Allah zan fahimce ki. Malama Raliya ce ta gyara zama ta ci gaba da cewa gaskiya wani abu ne na gani a tare da Amira. Shine na ce bari na zo kai tsaye wajen ki mu tattauna. Dan gaskiya ban yi magana da kowa ba domin ina jin Amira kamar ni ce na haife ta. Amira watanni 2 da suka wuce ina kula da sauyawarta da yawan bacci a aji, yawan ciye-ciye, sannan abin da ya fi daga min hankali zuwa yanzu yanda a lokaci guda kirjinta suka ciko sosai. Ga kuma yanda hips ɗinta da mazaunanta su ma suka yi. Hakan yasa nake ganin ya kamata ki binciki Amira domin alamunta kamar ciki gare ta. A zaburi mami ta miƙe tsaye tare da dafe kirjinta da ke lugudan buguwa. Sai hawaye suka shiga bunkuncinta, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da take maimaitawa. Cikin kuka ta ce ya Allah, wace irin kaddara ce wannan, na shiga uku ne Khadija. Amira wani irin kazamin tabo ne ke binki? Sai ta koma ta zauna da bara kujera ta riƙe hukuncinta. Malama Raliya da ta dora a tebul ta shiga kuka sosai tana cewa Amira fyaɗe aka yi mata, wannan ya sa muka bar inda muke muka dawo nan. Duk na yakan ne domin kar ƙazamin tabo ya bi ta, ashe na kashe maciji ban sare kansa ba. In har ya tabbata Amira tana da ciki to lalle fyaɗen da aka yi mata ne, domin na tabbatar Amira ba ta bin maza, karamar yarinya ce bata san komai ba har yanzu. Shekarun ta 14 a duniya amma irin wannan kaddara tana binta. Allah na tuba ka yafe min. Sai ta rushe da kuka. Malama Raliya ita ma hawayen take fitarwa, ta shiga tashin hankali sosai jin wai an taba yi wa Amira fyaɗe. Da ƙyar ta daidaita nutsuwarta ta shiga bawa mami baki akan ta yi haƙuri. Kowane bawa da irin kaddararsa, ki daure ki cije ki bi lamarin da addu'a. Insha Allah Allah zai zame miki jagora. Yanzu ba lokacin kuka ba ne, tashi zaki mu je asibiti domin a tabbatar da abin da muke zargi. Wataƙila kuma ba abin da nake zato ba ne, dama shi yasa na zo gare ki domin a binciki lamarin.
Mami ce ta sassauta kukanta, ta saurin ɗaukar wayarta ta kira da ta Hindu. Bugu biyu ta ɗauka, ba ta tsaya gaisa ba, cikin kuka ta ce, "Likita, kina asibiti ne? Wallahi akwai babbar matsala." "Matsalar mai, Hajiya Khadija?" "Yanzu haka na bar asibiti, za ni gida." "To a dan Allah ki koma, domin kuwa Amira ciki ne da ita. Ina so ki tabbatar min da zargina." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ciki kuma garin yaya? Yanzu ba lokacin amsa tambaya ba ne. Dan Allah ki juya zuwa asibiti, gani nan zuwa." Sai ta kashe waya cikin tsantsar damuwa da ta inda ta juya akalar motar ta koma asibiti. Mami kuma suka fito ta sake Amira suka wuce asibiti ba ɓata lokaci. Suna isa suka samu motar da ta inda a fakin a farfajiya asibiti. Tana ganin su ta fito daga motar, suka ƙarasa wajenta. Ta kama hannun Amira zuwa lab na asibitin, aka diba jininta, ta sanar da su gwajin da take so. Cikin 'yan mintuna suka gama gwajin, suka bata result, suka dunguma zuwa ofis ɗin da ta Hindu. Ta zauna, haka ma Malama Raliya ita ma ta zauna, amma mami ta kasa zama, tana tsaye. Amira kuma tana waje, ba shigo da ita ba. Likita ce ta duba result ɗin, ta rintsa ido ta buɗe. Cikin sanyin jiki ta ce, "Tabbas Amira tana da shiga ciki." Ai wani irin bugun ƙirji da mami ya nan take ta shiga yin tari, sai kawai ga jini yana fita ta hancinta. Da sauri da ta yi ta taso ta zo ta kama ta, ta zaunar da ita, ta sanya kanta yi sama, ta ciro ruwa a firji mai sanyi ta buɗe, ta cire dan kwalin mami, ta shiga zuba mata ruwan aka. A hankali ta shiga sauƙi ajiyar zuciya, nan take sai hawaye soma fita, jinin kuma ya tsaya. Da ta Hindu ce ta hamdala, cikin sanyin jiki ta ce, "Khadija, kar ki kashe kanki akan wannan abin, ki yi haƙuri. Ina ƙarfin zuciyarki yake? Allah baya ɗora bawansa abin da ya san ba zai iya ɗauka ba, sai dai bawan ya zama mai rauni da gajen haƙuri. Dan Allah ki da hankalinki, domin ke ce wacce za ta tsaya ta fuskanci matsala Amira, muddin kina so rayuwarta ta inganta, ta zama abin alfahari nan gaba." Sai a lokacin mami ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Hakika maganganun Hindu sun zaburar da ita ta da hayyacinta, saboda tunda ta iya barin iyayenta da kowa nata akan Amira, to tabbas za ta iya tunkara kowace matsala ganin ta inganta rayuwar Amira. Yanzu kuka ba nata ba ne, don haka sai ta shiga karanta da samun nutsuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zuciyarta ta dake, ta tashi ta gyara zamanta, ta mayar da ɗankwalinta da mayafinta. Tana fuskanta da ta Hindu ta ji me za ta ce mata. "Abinda nake so in tambaye ki, bayan waccan fuskantar matsalar fyaɗe da Amira ta samu, kina ganin tana alaka da wannan mijin?" Da ta Hindu, ina ganin fa cikin jikin Amira na fyaɗen nan ne, domin kuwa bana zaton ta yi mu'amala da wannan mijin tun zuwan mu na. Asali ma ina kafa kafa da ita, ba ta zuwa ko ina, daga makaranta sai gida. Kenan cikin ya ɓoye kansa kenan. Amma baki taɓa lura da rashin yin al'adar ta ba duk wata? Wannan ne sakaci, domin tunda na siya mata pads da yawa ban sake bari ta kanta ba, dan na san in ta kare za ta faɗa min. Sannan ni na kasance irin matan nan ne da sai su yi wata 4 zuwa 5 ban yi ba. Haka nake tun ina budurwa. Wannan yasa ban fiye damuwa da na Amira ba, saboda bata ma daɗe da fara yin jinin ba. Yin ta biyu ne aka yi mata wannan fyaɗen. Ban taɓa lura da hakan ba da muka dawo nan. Ina Amiran take? Ta shigo sai mu ji daga gare ta, cewar da ta Hindu. Malama Raliya ta miƙe ta kira ta, suka shigo tare. Amira ta tsaya, malamar kuma ta zauna a inda ta tashi. Da ta Hindu ta karewa Amira kallo, aiko nan take ta tabbatar da cikin saboda sauyawar da ta yi. Ta ce, "Amira, sharbanki da jinin period ne? Tun muna Kano ban sake yi ba." Da ta Hindu ta yi jim, tunaninta ya bata me ya kai su Kano ne da suke Abuja. Da sauri mami ta hankali ta ce, "Bayan mun je Kano, Abuja muka koma. Ina ga komawar mu da sati 2 wannan abin ya faru." Amira sai ta shiru tana tunanin me yasa mamansu za ta ce sun je Abuja. Amma da yake bata fahimci maganar ba sai ta shiru. Nan take mami ta goge wa da ta yin shakku a ranta. Ta nisa ta ce, "Amira ta hau gadon duba marasa lafiya." Ba musu ta hau da ta Hindu ta matsa kusa da gadon. Ta ja wata na'ura ta kwamfuta na sukani, nan take ta sanya mata wani abu mai sanyi a wajen mararta, ta shiga goga tana mai kallon kwamfuta. Ta yi mamaki sosai da abin da ta gani. Tana gamawa ta fidda result, ta koma ta zauna. Ta ce, "Amira ta sauko ta je waje." Ba musu ta sauka ta fice. Mami cikin zaguwa ta ce, "Wata nawa ne, likita?" "Kin san kuwa satin cikin 21 har da kwana 2 kenan, yana cikin wata na 5. Hakan ya nuna cikin Amira na fyaɗen nan ne da aka yi mata."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah a zubar da cikin nan, bana son Amira ta haife shi. Cewar mami tana furda ƙwalla. Malama Raliya ita ma salatin ta yi cikin damuwa ta ce gaskiya inda yanda za a yi a raba ta da shi, dan Allah a cire shi kawai. Dan Amira ta yi karama da ɗaukan irin wannan lamarin. Cire shi ga Amira babban kasada ce, domin kuwa ya girman da ya wuce a cire shi. Sai dai kama ya haƙuri a barta da shi wajen haihuwa, in ta kasa yi da kanta mi mata aiki mu cire shi. Amma in aka ce za a cire, wallahi zai iya zama barazana ga rayuwarta, don za mu iya rasa ta. Cewar da ta Hindu cikin damuwa. Mami ce ta rintsa ido ta buɗe tare da miƙewa tsaye ta shiga yawo a ɗakin tana buga kanta da tafin hannunta tana cewa ya Allah, ya rabu, kai ne kaɗai gata na, ba da kowa sai kai. Ka jibinci lamari na, kai ne abin dogaro na, gani gare ka, kawo min ɗauki, ka yafe min laifukana. Domin na san ni mai tarin zunubi ce a gare ka. Dan soyayyarka ga Allah ka bani mafita. Na yi tawassali da sunayen ka tsarkaka. Sai ta tsaya ta tsuguna a gwiwowinta ta fashe da kuka matsananci mai ban tausayi. Da ta Hindu da Malama Raliya su ma kukan suka yi na tausayin mami. Domin kuwa abin ya matuƙar ratsa dukkan bargon jikinsu. Ganin yadda take duke tana zuba kukan nan, abin ya ba su tausayi sosai. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.